Duk lokacin da irin wannan al'amari yake tasowa, wanda ba abu ne da ya kamata a yi murna a ji daɗi ba, abu ne da ya kamata a yi kuka, a yi baƙin ciki, a samu damuwa. To amma abin da Allah ya riga ya tsara ba yadda aka iya. Ma fa'ala al-jalil huwa al-jamil. Abin da Allah tabaraka ta'ala ya tsara ya faru, to baka yi saka hana shi ba. A gurguje yan uwa, da yake lokaci ya riga lura, mu ba masu mu lokaci. Babban maksudin abin da ya jawo wannan zama, jiya da daddare ko da safe ne ma aka yi wurin cewa ya kamata a shirya wannan zama don a an karar da yan uwa. Wanda dama alhamdulillahi yan uwa a ankare suke, suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, don bana tunanin akwai wani mutum wanda zai zo da wata shubuha a garin Agege. Mu dai a nan garin Agege, ya zo da wata shubuha ya tusa wa mutane wani abu da zai sa mutum ya ga wata manƙasa a cikin janabin Sayyidina Rasulullahi. Iyayenmu da kakanninmu sun yi aiki, Shehu ya shaide su. Ahlul Agege hum haqiqiyuna wa mukarramina mahbubina. Shehu ya shaide su cewa mutane ne dakakku a cikin Allah, a cikin manzon Allah. To amma me yasa idan irin wannan ya taso ya zama dole a ce wani abu? Saboda duk lokacin da mai cewa ya ce, idan kai baka ce ba, to cewarsa ita ce cewar. Amma idan kai ma ka ce, to sai a tankaɗe a fidda gari daga tsakuwa don a tabbatar da menene ingancin sahihin abin da ake son a ɗora mutane a kansa. A waɗannan zaman maki da za mu yi, zama ne kamar guda huɗu. Zama na farko wanda ake yi a nan a Gwagulori, masallacinmu, masallacin Tijjaniya, masallacin Shehu Ibrahim. Zama na biyu za a yi masallacinmu na Kwakwa Uku, inda Maulana Shekh Ahmad Tijani yake gabatar tafsiri da kuma jagoranci. Zama na uku za a yi shi a masallacin Alhaji Ado Yarima, wanda muke wakiltar ku a wannan waje, shi ma zai faru ne ranar Lahadi. Sai zama na kusan ƙarshe, in ya zama na ƙarshe ɗin, wanda za a yi a masallacin Tafida a Markas, wanda shi kuma zai faru sati ɗaya mai zuwa ko sati guda bayan yau, ranar Juma'a insha Allah za a yi wannan zama, wanda kuma ina sa ran wannan ya zama khatima ga dukkanin abin da za a tattauna. Fatan mu abin da za mu tattauna a cikin wannan zaman maki gabaki ɗaya, Allah ya sanya albarka a cikin su, sannan kuma Allah ya ba mu sadada da tawfiki a cikin dukkanin abin da za mu tattauna a sama shugaba Annabi Muhammadu. Ba burin mu ba ne mu zo mu zauna mu ci mutuncin wani mutum, ko mu zagi wani mutum, ko mu faɗi wani mutum abin da ya yi bai daidai ba, ko na mai kama da haka. Wannan ba shine gardin wannan zama ba. Manufa ta wannan zama, na farko, mu nuna damuwarmu. Wallahi tallahi ni irin wa'annan abubuwan ba na ma bibiyar su, saboda tsoron kada raina ya shiga cikin wani hali. Ba na bibiyar su, ahlan, ba na bibiyar su. Amma Allah cikin kaddara, shekaran jiya na buɗe waya kawai sai na ci karo da wannan abun. Ina budewa na ci karo da shi, na ji wasu miyagun maganganu ana danganta haihuwar shugaba da wani abu daban. Haihuwar shugaba Annabi Muhammadu, ko Sayyidina Abubakar aka doko aka hada, ba ta yi ba. Sayyidina Abubakar, kamar yadda malamai suke cewa, shine afdalu khalqi ba'da Rasulillah, bayan manzon Allah shine na ɗaya kamar yadda ake fada. Amma tare da haka, idan aka ɗauko zancen haihuwarsa aka gwama da ta Sayyidina Rasulullahi, lamarin bai yi ba. Me yasa ce bai yi ba? Saboda babu wani mahaluki a sama da ƙasa wanda za ka iya haɗa darajarsa da darajar Sayyidina Rasulullahi. Babu wannan mahalukin a doron ƙasa. Imam Busiri na gaya mana, ba wai mutane ba, annabawa ma suna cin albarkan manzon Allah ne. Kulluhum min rasulillahi multamisun Garfan min albari aw rashfan min ad-diyami. Annabawa ma gaba ɗayansu suna karɓa daga sayyidina Rasulullahi. Kuma wannan ba Imam Muslim ne ya faɗa ba, Alqur'ani ne ya gaya mana. Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min hikmatin, min kitabin wa hikmatin, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Wanda malaman tafsiri sun tabbatar cewa wannan abin ya faru ne tun kafin a halicci ainihin duniya da abin da ke cikinta. Allah ya haɗa halitta ga baki ɗaya, alamun zarri, aka rantsar da annabawa a gaban manzon Allah cewa dukkanin annabawa kowa in ya zo duniya yana kira zuwa ga Allah, da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai tarar da shi, dole ya ajiye annabta sai zama mumini, ya zama manzon ƙwaya ɗaya ne, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, idan annabawa masu wannan girman daraja, wanda kamar yadda ake faɗa kullum, za ka ji Allah yana cewa wa man tawalla min ba'di dhalika ko fa ulaika humul fasiquna. Annaba masu girma ne kamar yadda kullum ake faɗa, masu martaba, masu kasaita, amma Allah ya yi wannan ne don ya nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, dole musulmi mu koyi yadda ake ladabin zance da manzan Allah. Dole mu so manzan Allah kuma mu koyi yadda ake ladabi tare da manzan Allah. Qur'ani ya koya mana, Allah ya gaya mana. Ba zan maimaita wannan kadiyar ba yau, akan ta ne hudubar Juma'a, akan yadda ake ladabi da janabin shugaba Annabi Muhammadu. Ko kawo kisa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, waɗanda suka yi ƙoƙarin su taimaka wa manzan Allah gurin zaɓar wanda zai jagoranci wata ƙabila wacce ta zo ta musulunta, in ta koma garinta wa zai jagorance ta? Za Allah baya barin al'umma babu jagoranci, baya bari a jagoranci. Amma tare da haka wai ba su jira manzan Allah ya yi magana ba, sai suka yi magana. Allah ya ce to akan wannan an tahabata a'malukum wa antum la tash'uruna. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Allah ya ce ya ku da kuka yi imani, kada ku sake kuna daga muryarku akan muryar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya gaya mana wala tajharu bil qawli, kada ku daga muryarku akan muryar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kuna kiran junanku, kuna kiran shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuke kiran junanku. A kira Musa, Ibrahim, dan Juma. Idan an zo kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya hana a kira shi da wannan, sai dai ka ce ya Rasulullah, sai ka ce ya Habiballah, sai ka ce da sauransu, suna yin manzon sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce matuƙar al'umma ko mutum musulmi ko mumini zai iya kiran sunan manzon Allah da sunansa, ko kuma a'a ya daga muryarsa akan muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce to aikin naku da kuke takama da shi na sallah da zakka, hajji da sauran dukkanin abin da kuke takama da shi, Allah ya ce zai lalace, zai lalace. Sannan wa antum la shuruna, ba za ku san ya lalace ba. Mutum ba zai gane cewa aikin ya lalace ba sai ya zo mutuwa. Sai ya zo mutuwa ya gane cewa shi ba musulmi, shi arne ne, akan ya daga murya a gaban manzon Allah. Ba ya doki wata shara ko wani hauragiya ya cakuda da manzon Allah ya musu bugun goro ba. To wannan maudu'i na riga tattauna shi a huɗu mu ta yau ta Juma'a, kuma an sajjala shi, da aka bayan mu buƙatar mu ƙara maimaita shi. Yau abin da kawai nake son mu ɗan duba wannan lokaci, wannan malami da ya shigo da wannan shubha ya yi wata magana wanda shi ne ya jawo dukkanin wannan rigingimu.
Wace magana ce wannan? Shine ya yi ƙoƙarin ya nuna wa mutane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da ake faɗa a gurin maulidi, cewa an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shayinsa, an haifi manzan Allah da kwallinsa a ido, an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yankakken cibiyarsa, cewa wannan abun kwata-kwata ƙarya ne, bai inganta ba, ba shi da alaƙa da musulunci. Amin ya rahimi. Wanda wannan kun magana, faɗar wannan magana kusan rusa malaman musulunci ne gabaki ɗaya, rusa malaman musulunci ne faɗan wannan magana. Shi yasa gurguje saboda ne lokaci na duba akwai waɗansu maluma na duniya wanda aka yadda malamai ne a ɓangaren tarihi ko siran manzan Allah, wanda mafi munin sharrin da wayannan mutanen suka haifar mana a cikin wato duniyar ilimi ta addinin musulunci shine cakuɗa maudu'ai gaba ɗaya a guri ɗaya. Idan mutumin da ya zamanto yana neman wata kalma ta turanci, ina ake zuwa a nemo ta? Ba dictionary ba? Dictionary ake nemo ta. Mutumin da ya buɗe littattafan physics ko chemistry ko na mai kama da haka, ya ce yana son ya gano wata kalma ta turanci, da Allah wannan mutum mahaukaci ba mahaukaci ba ne? In ma ba mahaukaci to jahili ne. Ba zan ko an fahimce ni ba. In ma ba mahaukaci ba ne to jahili ne. Sai ka ji mutum yana ce maka, misali in ana magana akan maulidi, sai a ce maka ba maulidin nan babu shi a qawaidi, babu a Ishmawi, babu a Izziya, babu a Risala. To waye ya gaya maka ana samun ainihin kifi a mahauta? Ba gani zance na ba? Ba kifi ake samu a mahauta ba. Wanda yake son ya samu kifi ya je gurin, ya je bakin ruwa. Amma a mahauta nama ake samu, ba kifi ba. Da kowane maudu'i a ɗauke shi a bagiransa. Sun cakuɗa maudu'ai ga baki na addini, sun cakuɗa su guri ɗaya, har sun rikitar da ammawa, sun kasa gane kowane in ana magana kan kaza a ina za a ji a nemo. Wannan mas'ala ta ainihin irhasat na shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mai son ya same su dole ya koma littattafan sira da littattafan tarihi wanda malamai suka rubuta. Idan kuma mutum ya ce babu a nan, to kuma nan bai san abin da yake yi ba. Na kawo wasu maluma a gurguje yan uwa, wayanda dukkanin wayannan maluma sun yi maganganu akan wato abubuwa na ban mamaki da suka faru ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko daga cikin wannan maluma akwai wanda ya kira Ibn Ishaq. Ibn Ishaq asalin sunansa Muhammad ibn Ishaq bin Yasar al-Madni. Wannan mutum ya yi wafaci shekara ta 150 da hijiran manzan Allah, ko da 51 ko da 52, ma'ana ya zo ƙarni na biyu bayan tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malami na biyu akwai Ibn Hisham, Abdulmalik ibn Hisham, wanda shi ma ya rayu ko ya yi wafati shekara ta 218. Sannan akwai Al'iman Bai ya rubuta Dala'ilun Nubuwa, wanda shi ma ya yi wafati shekara ta 458, wadda tun kafin a haifi wanda ya fara wannan ta'annatancin a doron ƙasa, wanda ya fara irin wannan shaidancin, shi ba ta 600 ya zo ba, tun kafin a haife shi malamai sun yi rubutu akan abubuwa da suka faru na ban mamaki ranar haihuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma malamai suka ce Imam Al-Baihaqi littafin Zayin Nubuwa ya daga cikin littafi mafi girma Da ya nuna abubuwa na ban mamaki na mu'ujizoza da suka faru a ranar haihuwar shugaba na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda har suka ce ya ware ainihin fasalai musamman, wanda wannan fasalan babu abin da ke ciki sai nuna wa mutane abubuwa na girma da na kasaita da na ban mamaki da suka faru ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Akwai Abu Na'im al-Asfahani, wanda wannan shi ma ya yi wafati shekara ta 430 daidai. Shi ma yana da Dalailun Nubuwa, wanda ya yi magana mai zurfi da abubuwa masu ban mamaki waɗanda suka faru ranar haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Akwai Ibn Sa'ad, wanda yana da Tabaqatul Kubra, shi ma ya yi wafati shekara ta 230 daidai, wanda malamai suka ce littafin Tabaqatul Kubra min ahammi kutub siyar wa tarajum, ya daga cikin mafi girman littattafai da aka rubuta game da tarihin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin fihi akhbaru an maulidihi sallallahu alaihi wasallama wal irhasat, ya ba da labarin abubuwa na ban mamaki da suka faru, wannan abubuwan da muke karantawa gurin maulidi, ya ba da bayanansu filla-filla a cikin littafinsa, kuma littafi ne wato mashuhuri sananne a gurin malamai. Littafi na shida akwai Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama, wanda Alqadi Iyad ko Ayyad ya rubuta, wanda shi ma ya yi wafati shekara 440, 544, 544. Sannan akwai Al-Khasa'is al-Kubra na Jalaluddin Suyuti ko Sayuti, Allah ya kara masa yadda, wanda shi ma ya yi wafati shekara ta 911. Yan uwa, akwai Asiratul Halabiyya, sunanta Insanul Uyun fi Sirati Al-Amin al-Ma'mun, wanda ya wannan littafi sunan shi Ali bin Burhanuddin Al-Halabi, wanda shi kuma ya yi wafati shekara ta 1044. Yan uwa, a cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan ainihin abubuwan da suka faru a ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai Ibnu Kathir. Ibnu Kathir ya yi wa shekara 774. Yana da littafi mashhuri wanda aka fi sani da Albidayatu wan Nihaya, wanda wannan malami dukkanin abin da na faɗa a baya na wayannan maluman, abin da na faɗa a nan gaba ba zan faɗi ko kalma ɗaya na wayannan maluma ba. Duka abin da zan faɗa zan cirato shi ne a cikin wannan littafi na Albidaya wa Nihaya. Me yasa na zaɓi wannan littafi? Me yasa na zaɓi Albidaya wa Nihaya? Na zaɓi Albidaya wa Nihaya ne saboda malaminta, ko in ce marubucinta, mawallafinta, almajiri ne kai tsaye ga wanda ya fara gurɓata tunanin al'umma da irin wannan shirman. Shine waye wannan? Shine Ibn Taymiyyah al-Harrani. Almajirinsa ne kai tsaye. Ibn Kasir yana da malamai masu tarin yawa. Na kawo sunan shi Ismail bin Umar bin Kathir al-Qurashi ad-Damashqi. Yana da alkunya Abul Fida al-Ma'ruf bin Kathir. An haife shi shekara ta 701, ya mutu a shekara ta 774, ya rayu shekara 73 a rayuwarsa gaba. Wannan mutum yana da malamai da yawa, ba Ibn Taymiyyah ne ko malaminsa ba, yana da malamai da yawa. Daga cikin malamansa akwai Burhanuddin Alfazzari, akwai ɗan uwansa Ibrahim, akwai ainihin Ibn Taymiyya, akwai Alhafiz Almizzi, akwai Alhafiz Zahabi, sannan akwai Ibn Sayyidin Nas. Dukkanin su wa'annan manyan malumansa ne. Amma malamai suka ce a'zamu shuyukhahu ko kuma a'zamu shaykhahu huwa madha? Huwa Ibn Taymiyya al-Harrani. Duk a cikin malamansa gaba ɗaya babu wani malami wanda Ibn Kasir ya tasiranta da shi sama da Ibn Taymiyya.
Shi sa na ga to ya kamata mu duba littafinsa, mu ga abubuwan da ya faɗa game da ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya bar abubuwa masu tarin yawa wanda dan wannan zaman wallahi sai dai zama silsila, ba zai a ce dan wannan zaman mun faɗe shi ga baki ne ba, dan ya fitowa kawai ne, dan ya fitowa ne. Na farko daga cikin abubuwan da ya faɗa yake cewa ru'ya ummin nabi sallallahu alaihi wasallama as-sayyida Amina bint Wahab annaha ra'at hina hamalat bihi nuran kharaja minha adaa'at lahu qusur al-Busra, adaa'at lahu qusur al-Busra. Yace ni Aisha, ya ce mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ta ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi mafarki wani haske mai girman gaske ya fita daga jikinta, wanda wannan hasken da ya fita sai da ya haska dukkanin biranen Busra. A lokacin idan aka ce Busra, to ƙarshen birni kenan a duniya gabaki ɗaya, wanda ya Sham, in sai mu ce Siriya kenan a yanzu, Siriya a yanzu. Da ba gane wannan. Wannan Ibn Kasir ne ya kawo wannan magana. Shin wannan hasken da ya fito ya kai Busra ko bai kai Busra ba? Ga shi ma a Najeriya, mun ma mun samu a Najeriya. Ba wani haske ba ne, hasken Annabi Muhammadu ne. Waye ba da wannan labari? Ibn Kasir a cikin littafin sa Al-Bidaya wa Nihaya. Abu na biyu da ya kawo da yake nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce hadithul fili, abin da ya faru na Ashabul Fili, kowa ya karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili zuwa ƙarshe, wanda ake cewa an haifi manzon Allah a shekarar yaƙin giwa. Yace abin da ya sa giwayen suka zo, ya faɗi dalilai masu tarin yawa. Yace ƙarshe sai Allah ya halakar da wa'annan giwayen gaba ɗaya ikraman liwiladatin nabi sallallahu alaihi wasallama, dan Allah ya nuna girma da ƙasaita na haihuwar manzon Allah. Waye kawo wannan? Ibn Kasir a cikin littafinsa Albidaya wa Nihaya. Sannan yake cewa akwai wata wuta da take ci a mutanen Farisa, wannan wutar ta kai shekara dubbai tana ci. Ran da aka haifi Annabi Muhammadu, a ranar wannan wutar ta buce ga baki ɗayanta. Me yasa? Saboda an haifi nurun nuri, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da haka dukkanin wani abin bauta wanda ba Allah ba dole ya gushe. Ja alhaqu wa zahaqa albatil, inna albatila kana zahuqa. Wannan waki ba da wannan labari a ranar haihuwar manzon Allah? Ibn Kasir a cikin littafin Albidaya wa Nihaya. Yan uwa, a gurguje, Ibn Kasir yake cewa ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Kisra yana da amudai waɗanda aka yi su shekaru dubbai har zuwa ake yi ana ƙoƙarin bauta musu ko kuma ya zamanto wani abu mai kama da haka. A ranar haihuwar manzon Allah guda 14 daga ciki sai da suka kife don nuna martaba da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa wannan alama ce ta cewa Allah zai gusar da mulkin su a hankali a hankali. Kuma abin da ya faru kenan, mulkin nasa ya ta gushewa, ya ta gushewa, ƙarshe ya ƙare a zamanin mulkin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Ana gane wannan? Sannan har ila yau Ibn Kasir yake cewa akwai wata ƙorama a garin Farisa, wacce wannan ƙorama ƙorama ce wadda mutanen Farisa, mutanen Iran kenan, suke bauta mata shekaru masu tarin yawa. Ita ma a wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma ta kafe. Shi ma wannan yana nuna girma da martaba na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka wannan wato Ibn Kasir ne ke kawowa da suke nuna martaba da girma na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a gurguje, lokaci ya riga ya tafi. Ibn Kasir ya shigo cikin sifatu maulidihi ash-sharif sallallahu alaihi wasallam. Yace lokacin haihuwar manzon Allah yayi, abubuwan da ake karanta mana gurin maulidi.
Ya karanto tun daga farkon yadda muke ɗauko haihuwa, mana tun daga lokacin da Sayyidina Abdullahi ya kai munzalin aure da abubuwan da suka faru, yadda mata suka so a ce Sayyidina Abdullahi ya neme su da aure ko ta wani hanya ma daban, saboda irin hasken da ke tare da shi, suna son wannan hasken ya je cikin jikinsu. Duk Ibn Kasir ya kawo wannan abin filla filla, har zuwa auren, har zuwa tarewa, har zuwa tafiyar Sayyidina Abdullahi Madina da wafatinsa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka ya kawo gaba da babu da yake a ciki. Sai yake cewa: فكانت آمنة بنت وهب أم رسول الله صلى الله عليه وسلم تحدث أنها أتيت حين حملت برسول الله صلى الله عليه وسلم، فقيل لها: إنك حملت بسيد هذه الأمة. الله أكبر. Yake cewa Sayyida Amina ta ce, in da Sayyida Amina ba,
Radiyallahu ta'ala anha.
Sayyida Amina, ko ba ku yadda ita ce mai bada aljanna ba? Ai zuwa aljanna su bayarwa suke yi, gidansu ne, domin gidan ɗansu ne yayi. Eh, gidan ɗansu ne, suna bayarwa ne. Eh, domin Allah ya ba ta abin da ya fi aljanna. Me ya fi aljanna? Annabi Muhammadu. Eh, ai aljanna ita ma halitta ce. To duk wani halitta kuwa ai bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Amina radiyallahu ta'ala anha take cewa, inji Ibn Kasir, yace Sayyida Amina lokaci tace lokacin da na ɗauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace sai waɗansu mutane suna zuwa mun a mafarki na, suna gaya mun cewa, Sayyida Amina, kin san kuwa abin da ke cikin cikinki? Abin da ke cikin cikinki shine shugaban mutane da aljanu, shine shugaban al'umma, shine shugaban sama da ƙasa, a halitta kakaf babu ya shi, shine ɗan gatan Allah. Ta ce abubuwan da ake zuwa ana yawan gaya mun kenan. Ibn Kasir ya kawo shi dalla dalla, na kawo shi ne kawai a hankali kaɗan dan ya zamanto mun amfana. Na mata an gane wannan. Sannan har ila yau ya karanto har ya zuwa gurin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa Sayyida Amina, lokacin da na kusa haihuwarsa, sai ake gaya mun, ake cewa: fa'iza waqa alal ardi faquli a'iduhu bil wahidi min kulli sharri hasidi. Yace idan kika haifi abin haihuwarki, ki masa addu'a. Taji ana gaya mata, hatifi na gaya mata. Da Allah ba ma faɗan wannan a gurin maulidi ko ana faɗa? Ana faɗa. Ibn Kasir duka ya kawo wannan, ya kawo addu'a gaba ɗaya har ya zuwa ƙarshen ta yunwa. Sannan ya kawo yake cewa: fa inna ismahu fi taurati Ahmad, wa ismuhu fi injili Ahmad, yahmuduhu ahlus samawati ko ahlus sama'i wal ardi ko ahlul ardi bi ya kawo. Yace wa ismuhu fil qur'ani Muhammad. Yace wannan abun haihuwar taki fa duk Sayyida Amina hatifai ne ke gaya mata, sunan abin haihuwarki Ahmadu a cikin Injila, sunan abin haihuwarki Ahmadu a cikin Attaura, sunan abin haihuwarki Muhammadu a cikin Alkur'ani. Muna faɗan wannan kuma wa faɗa duk abin da Kasir ya kawo a cikin littafin Albidaya wan Nihaya. Zan zo wajen mai yawa wani ya ce ai duka ruwayoyin kaza kaza ko za mu zo wajen insha Allah. Eh, yake take cewa: war'at hina hamaltu bihi alayhi salam ka'annahu kharaja minha nurun adaa'at lahu qusur sham. Ya ƙara maimaita wancan zance na baya da muka fada cewa Sayyida Amina ta ce lokacin da nake ɗauke da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yace na ga wani haske ya fita daga cikin jikina, wanda wannan hasken da ya fita sai da ya haska sassanin sama ga baki ɗaya, ya haska ainihin katangun Kisra da ke ƙasar Sha, ma'ana ya haska duniya ga baki ɗaya. Wannan hasken shine hasken Annabi Muhammadu. Ana faɗa a gurin maulidi ko ba a faɗa? Idan ana faɗa ku ce mu ana faɗa. Ibn Kasir ya faɗa a cikin littafinsa Albidaya wa Nihaya, yake cewa Wa qala Ibn Kasir ke cewa anna Amina bint Wahab qalat laqad allaqtu bihi, ya ce yani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fama wajadtu lahu mashaqqatan hatta wada'tuhu, falamma fasala minni kharaja ma'ahu an-nur adaa lahu ma bayna al-mashriq wal maghrib, thumma waqa'a ila al-ardi muta'ammidan ala yadayhi, thumma akhadha qabdatan min at-turab faqabadaha wa rafa'a ra'sahu ila as-samai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Kasir yake cewa sai da Amina take cewa haƙiƙa na rataya na ainihin wato ta'allaku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa lokacin da daga cikin sa abin da mata suke haɗuwa da shi na laulayi ko na damuwa, ya ce wallahi ban haɗu ku ɗaya ba. Ga ni da ciki yana girma, amma bana jin wata alama tana ɗauke da ni, alama tana da ciki. Yan uwa, ana faɗan wannan wurin maulidi ko ba faɗa? Ibn Kasir shi ma ya faɗa. Yake cewa haka na zauna da wannan cikin cikin kwanciyar hankali har zuwa lokacin da na haife shi. Yace lokacin da ya rabu da ni, ba ta ce lokacin da na haife shi ba. Falamma fasala minni. Eh, ai zaka yana cewa manzon Allah ya fito ne ba ta inda mutane suka saba fitowa ba. Ibn Kasir ma abin da ya faɗa kenan. Yake cewa lokacin da ya rabu da ni, ba lokacin da na haife shi ba. Don ka san haihuwar manzon Allah ba daidai take da irin haihuwarka kazami ba. Eh, kai kazami mai danganta manzon Allah da kazanta, to ka sani haihuwar manzon Allah ba ta kazanta ya fito ta inda ka fito gurin kazanta ba. Ana ganewa? Ce lokacin da manzon Allah ya rabu da ni, ya ce wani haske ya fito daga jikina tare da manzon Allah, wanda wannan hasken da ya fito sai da ya haska gabas da yamma. Lokacin da manzon sallallahu alaihi wasallam ya jira ƙasa, ta ce ba faɗuwa yayi ƙasa kamar yadda jarirai ke faɗuwa ƙasa ba, ta ce ya dira ne akan hannayensa. Eh, akan hannayensa ya dira sallallahu alaihi wasallama, sannan ya damƙi ƙasa. Wannan damƙar ƙasar da manzon Allah ya yi, ya kamata a samu lokaci a yi tahlilinta. Eh, manzon Allah ya damƙi ƙasa, bayan ya damƙi ƙasa sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai ya ɗaga kansa, yana ɗaga kansa a can gaba, yake ce yayi adishi. Ana faɗan wannan gurin mulki ko ba faɗa? Ana faɗa. Ce sai manzon Allah ya atishawa. Yace bayan manzon Allah ya atishawa, sai na ji ana ce masa yarhamakallahu. Yace abin da jike na ana faɗa a kunne na. Dan Allah in ana faɗan wannan ko ba faɗan wannan? Ana faɗan cewa in manzon Allah ya atishawa ana cewa yarhamakallahu ko ba faɗa? Ana faɗa. To wannan Ibn Kasir ya kawo wannan ruwa duka a cikin littafinsa. Bayan ya gama, yan uwa, gurguje ya koro isnadi har ya zuwa gurin Abil As, yake cewa mahaifiyata haddasatni ummi annaha shahidat wiladata Aminata bint Wahab Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lailatul wiladati. Yace mahaifiyata ta ban labari cewa ita ce ta yi unguwar zoman haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, me ya faru? Ya ce faƙalat, sai da Amina sai ta ce, ko kuma ita ainihin wannan ƙabila ɗin, mana mahaifiyar Sayyidina Abdurrahman bin Aufin, take cewa fama shay'un anzuruhu fil bait illa nurun. Yace wallahi a lokacin da manzon Allah ya sauka, babu abin da nake gani a wajen sai haske. Babu abin da ke gani a wajen sai haske. Dama ba an faɗa ba kwanan aka gama rigimar ba, irja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Aka ce wai abu ɗaya ne, Musa da Ibrahim sun zo, aka ce Musa da shi ne Ibrahim ne. Kaga wannan ai gwaranci ne ko? Ko ba gwaranci ba ne? Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa wani irin haske da daga wannan wani karatu ne wanda ba shi kansa muke ba, amma tun da mun fare shi ko ɗan yaya sai mu san mu ji hasken da ake magana. Yan uwa, su wa'inda suke ƙoƙarin Nesanta wannan magana da manzan Allah, wato su da kansu kwanci hatta masu karewa din ba su kare yadda ya dace ba. Wanda zai wannan magana ya kamata ya san wane ne Allah ma tukuna. Shi huwiyatu zatil aliyyat, zatin Allah, a yadda malaman sufaye ko malaman tauhidi ma suke faɗa ga baki ɗaya, babu wani abu wanda yake iya shigarta, sannan babu wani abu wanda yake iya fitarta. Ba san ko an gane ba. Zatin Allah babu wani abu wanda yake iya shigarta, babu wani abu wanda yake iya fitarta. Domin shi Allah, kamar yadda manzan Allah ya faɗa, nuru, haske ne. Allahu nuru samawati wal ard, misla nurihi kamishkatin fiha misbah. Allah haske ne, babu wani kuma mutum wanda zai iya tsayawa ya ce ga haske, bari ya kama shi ko ya riƙe shi. Da muke cewa Allah haske ne, ma'ana abin da kawai za mu iya faɗa mu gane kina a mu, amma hakan ma ba shi ne abin da ya kamata a faɗa ba. Me yasa? Saboda shi Allah, kamar yadda suke faɗa, kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya zo a ƙwaƙwalwa kake tunanin shi ne Allah, to Allah sabanin haka ne. Domin shi Allah ba a iya wasafa shi a ƙwaƙwalwa, ba a iya gano shi a cikin tunani, kamar yadda mai murshida yake faɗa. Ba a iya gane a cikin ƙwaƙwalwa, ba a iya sifata shi a cikin tunani, ba a iya. Sannan shi la yaqulu mata kana wala aina kana, ko kawal akwan wa dabbar zaman. Haka ba za a iya gano da Allah yake ba. Amma Allah shi a cikin ganin damarsa, shi Allah ba irin ka ba ne da in yayi kyauta wani abu yake raguwa. Manzo Allah ya ba mu labari, bari mana bari nan karo wani abin da za mu gane. Manzo Allah ya ba mu labari, yake cewa a hadisin qudsi, Allah yana cewa: law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni la a'taitu kulla wahidin minkum mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi shay illa kama idha yanqusu al-mikhyat idha udkhila fi al-bahr. Allah ya ce, ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, kowa ya haɗu guri ɗaya, kowa ya daga hannu ya ɗauki Allah abin da ke san Allah ya bashi. Wannan ya ce a bashi fan taɓa sama, wannan ya ce a bashi malala gashin rago, yadda yara ke faɗa. Ana ganewa? Kowa ya faɗa abin zai faɗa. Allah ya ce, wallahi zan ba wa kowa abin da ya roƙe ni, abin da ke wajena bai rage da komai ba. Abin da ke wajena ba abin da ya rage. To mai yiwa wani ya tunani, a an ɗiba kuma bai rage ba, sai Allah ya tausaya masa. Sai maza Allah ya tausaya masa don a gane. Ya ce misali in akwai wani abu da zai rage, shine kamar a sa allura a teku a tsamo, me zai faru? Za ta zo da ɗan ɗigo ɗaya ko? To idan wannan ɗigon ya rage abin da ke cikin teku, to abin da Allah ya ba halitta mun rage abin da ke wajen Allah. Ana gane wannan? To wannan duka Allah ya ba mu wannan ne dan wai a fahimta, dan a gane, dan a fahimci abin. Amma mu da yake mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, komai Allah yana kawo mana ko alkhayla wal bigala wal hamira yarkabuha wa zina. Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Dan mu al'ummar Allah kullum Allah yana karo mana abu mu gane kusa. Mu yanzu mun gane ta ina cewa ana iya yin kyauta bai rage ba, ana iya yin kyauta bai rage ba. Ina da zanda ko muna da Bluetooth, muna da abubuwa ga sunan masu tarin yawa. Idan mutum ka ji wani karatu ko wani karatu ko wani hoto, Allah wani ba ni, idan da mutane miliyan za su jeru duk ka ba su, dan Allah ka ba su ko baka ba su ba, naka ya rage ko bai rage ba? Naka yana nan yadda yake. To idan wani bawa zai iya yin wani abu ya ba da kyauta, nashi na nan bai rage ba, shine Allah dan ya danki haskensa ya yi wani abu, za a ce wani abu ya rage daga cikin Allah Tabaraka wa ta'ala?
Ba san ko an fahimce ni ba. Me zai ragu a cikin Allah? In dai har halitta za ta iya yin kyauta, ta ware wani abu ta ce ta bayar kyauta, wannan kyautar kuma nata bai rage ba, Allah shi ya fi cancanta sama da haka ne Allah ya bayar ba tare da komai na shi ya rage ba. To haka manzon Allah hasken Allah ne. Eh, ko ka yadda ko ka yadda, eh, manzon Allah hasken Allah ne. An gane abin da ke nufi ko? To da haka a nan gurin yan uwa, na abin da ke ƙoƙarin na faɗa shine cewa da ta yi bayan ainihin manzan sallallahu ya sauka, sai na ga haske ya mamaye ɗakin, babu abin da nake gani sai haske. Kaga wannan ya tabbata cewa manzan Allah hasken Allah ne. Eh, hasken Allah ne. Kuma waye kawo wannan magana? Ibnu Kasir ne ya kawo ta, ba na kawo ta ba, ba malaman da suka faɗe ta ba. An gane wannan, yan uwa? Sannan a wata ruwaya yake cewa har ila yau, وقال بعضهم وقع جاسيا على ركبتيه وخرج معه النور. Eh, cewa manzon sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo duniya ba irin faɗowa jarirai ba sai an tallabe ha, manzo Allah yana faɗowa akan gwiwoyinsa ya dira, sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma haske ne yake fita tare da manzon Allah. Har ila yau kaga wannan ya ƙara tabbatar mana haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin haihuwar ka bace. Ana gane wannan, yan uwa? Ina yankewa, lokaci ya riga ya tafi. Na'am, Alqadi Iyad shi ma kamar yadda Ibn Kasir ya kawo duka wannan, ba shifa na dogo ba, ba shifa na dogo ba, a'a, duka alƙali shi Ibn Kasir ne duka yake kawowa. Yake cewa wa zakara Alqadi Iyad an shifa'i ko, okay, shi na kawo ko, shi na kawo ko ba shi ba ne? Ba shi ba ne? Eh, to ba shi ba ne. Yake cewa wacce ta karɓi ungozoman haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato mahaifiyar Abdullah bin Aufin. Eh, kamar na kawo shi ko ba shi ba ne, wanda ban ne. Eh, wanda ban ne wannan. Yace annaha akhbarat bihi hina sakaba ala yadayha wastahalla sami'at qailan yaqulu yarhamukallah. Eh, tace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya, yana zuwa duniya, abin da aka ji ya fara yi shine yayi atishawa. Da yayi atishawa sai aka ji ya ce alhamdulillah. Da aka ji ya ce alhamdulillah, sai na ji hatifi wanda ba a gani, wato mala'iku kenan ko, suka ce da manzo Allah yarhamukallah. Shi ma wannan Ibn Kasir ne ya kawo a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya. Yake cewa wa innahu sata'a minhu nurun, ya ce kuma sai wani haske ya bullo tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan hasken yana saukowa shi ma ya haska duniya gaba ki. Duka wannan Ibn Kasir yake kawo. Yan uwa, a gurguje, Ibn Kasir ya kara kawo ruwayar Abdullahi bin Abbas, wanda yake cewa babansa Abdullahi bin Abbas ne ya bashi wannan labari. Yake cewa an Abdullahi bin Abbas an abihi radiyallahu anhu ma qala ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم مختونا مسرورا. Wannan shine abin da ya ɗauko ya yi ta tadawuli a cikinsa, har ya gaya manzon Allah mummunan magana, har ya iya gama wato hanyar manzon Allah da wata kazanta wadda ni ba zan fada ba, eh, son ce ba zan maimaita ba. Allah ya kiyaye mu. Menene wannan? Kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, shine yake cewa Abdullahi dan Abbasi ya zantar da ainihin hadisi daga babansa Sayyidina wato Abbas nan Abdul Muttalib, yake cewa an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama maktunan, da shayinsa a shaye, masruran, yana abin yankewa cibiya, in ji baban manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Waye manzon Allah? Dan uwan mahaifin Sayyidina Abbasu. Kuma wannan hadisi ruwaya cikin gida ce. Sayyidina Abbasu ɗan Abdul Muttalibi shine ya gaya wa ɗansa Sayyidina Abdullahi, shi Sayyidina Abdullahi ya gaya wa duniya, shi kuma Ibn Kasir ya rawaito ke gaya wa duniya. Wannan abin da ya musa yake cewa kaza kaza kowa ma zai iya haihuwa, ruwaya ce daga manzon Allah. Ban san ko an fahimce ni. Cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cibiyarsa a yanke, sannan kuma a shaye. Ibn Kasir ya kawo wannan ruwaya ne don ya nuna martaban manzon Allah, ko ba dai nuna martaban manzon Allah ba? Ya kawo ta ne don ya nuna martaban manzon Allah, cewa hakan martaba ne, hakan martaba ne, hakan girma ne, ba kowa yake samun wannan ba sai mai girma, sai mai martaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane wannan. Sannan har ila yau Ibn Kasir ya ƙara kawowa yake cewa yayin da aka haifi manzon Allah da wannan, aka je aka ba wa ainihin kakansa Sayyidina Abdul Muttalib labari. Da aka ba shi labari, ya ce fa'ajaba bihi jadduhu, sai kakansa ya yi mamaki da irin wannan abu da aka samu wajen manzon Allah. To idan da ana samu a baya, kakansa zai mamaki? Waye rawaito wannan? Ibn Kasir ne ke ba mu labari, almajirin Ibn Taymiyyah. Ana ganewa? Da a ce ba abin mamaki ba ne zai kawo, da abin mamaki ba ne kakansa Abdulmuttalib zai mamaki? Ba zai mamaki ba. Ana ganewa? Sannan Abdulmuttalib bayan ya yi mamaki da wannan abin da ya faru da manzon Allah, sai ya faɗo ta magana yake cewa la yakunanna libni hadha sha'nun fa kana lahu sha'nun. Yace wallahi wannan ɗan nawa, yana nufin Annabi Muhammadu, ya ce akwai wani lamari mai girman gaske da zai faru da shi. Ya faru ko bai faru ba? Akwai wani girma da ya wuce Annabi Muhammadu? Shi kansa girma ai zuwa neman albarka yake wajen manzon Allah. Da Allah ya gaya mana wa innaka la'ala khuluqin azim, Allah bai ce manzon Allah yana, ana fasarawa a ce manzon Allah yana kyakkyawan ɗabi'u. Allah ba haka ya ce ba. Allah cewa wa innaka la'ala, kyawawan ɗabi'u suna ƙasan manzon Allah, manzon Allah yana saman su, su ma sun zo neman albarka, sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa a nan gurin duka wannan ruwayoyin, yan uwa, gaba ɗaya babu ƙwaya ɗaya ta waje, duk ta cikin gida ce. A je can a raba faɗa, su raba faɗa tsakaninsu. Abin da ya faɗa in gaskiya ne, in ba gaskiya ba ne, mu mun kawo. Kuma shi ne kudubinsu na biyu ko na uku idan ka cire Ibn Taymiyya, ka cire Ibn Qayyim ko, to ina tunanin babu wani na gaba sama da Ibn Kasir a duniyarsu. Shi duka yake kawo wannan magana don ya nuna cewa wannan abin da ya faru na yanke cibiya, na ainihin kaciya, girma ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba abu ne ordinary ba kamar shi yadda yake faɗa. Sannan har ila yau Ibn Kasir ya ƙara kawo wata magana, ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzan Allah ya ce min karamati ala Allah anni wulidtu makhtunan wa lam yara sawati ahadun. Manzan Allah ya ce yana daga cikin abin da Allah ya karrama ni, ya girmama ni da shi, cewa ni an haife ni da kaciyata, babu wata halitta da ta taba ganin al'aurata, in ji manzon Allah. Babu wata halitta da ta taba ganin al'aurata. Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, wannan na fita cikin maganar Ibn Kasir. Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa na kasance ina wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ban daki ɗaya, hannuna da nashi yana sassabawa wurin yebo ruwa. Yace amma ma ra'aitu minhu shay'an wa ma ra'a minni shay'an. Sai da ta ce wallahi ni ma duk kusancin ta da manzon Allah, ta ce wallahi ban taba ganin al'auran manzon Allah ba. Kuma gashi manzon Allah yana cewa min karamati, Yana daga cikin karama, ma'ana daga cikin girman da Allah ya bani, yana daga cikin abin da ke nuna cewa Allah ya fifita ni, ya faddala ni, ya girmama ni, ya bambanta ni da halitta. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa menene? Ni an haife ni da shayina. Ashe wannan shayin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka same shi da shi girma ne, martaba ce. Waye ya rawaito wannan? Ibn Kasir ne ya rawaito. Abin da zan faɗa ‘yan uwa a ƙarshe shine Ibn Kasir sai ya kawo abin da shehunan mu suke faɗa, abin da Shehu ya kawo a cikin Abarkun Badana Hawul Marabin Kalmau na nuna martaba da ƙasaita ta halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa kana sallallahu alaihi wasallama ad'ajal ainaini ashkala adhab al-ashfari akhal al-ainain min ghairi kahlin, min ghairi kahlin. Wannan magana da ta jujjuya wannan Ibn Kasir ya kawo ta, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idanuwan manzon Allah dara dara ne, sannan kuma farin fari ne fat, sannan bakin baki ne wulik. Ana ganewa? Sannan ya ce ashkala, sannan Allah sai ya bi shi da wani zane-zane a ciki jajaja, aka mai ado da shi don ya bambanta da sauran mutane sallallahu alaihi wasallama. Ya ce manzan Allah a rabar ashbari, manzan Allah mai yawan gashin gira ne, gashin gidan manzan Allah gazar-gazar ne, sannan kuma dogaye ne. Ina bata an gane. Sannan sai muka zo kadiyarsa, ya ce aka halal ainihi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idanuwansa rangada suke da kwalli, amma kun ba kwalli aka samu su. Wannan ita juyawa ko daidai gurin nan na ji, sauran a bakin mutane na ji, na kasa yin magana, amma daidai wannan gurin na ji, hankali na kasa ɗauka. Shin dan Allah Ibn Kasir ya kawo wannan gurin ne dan ya nuna manzon Allah mai martaba ne, ko ya kawo ne dan ya nuna kowa daidai yake da manzon Allah? Ba ku an samu ba. Ya kawo dan ya nuna manzon Allah mai martaba ne, cewa samun manzon Allah da kwalli kuma ba shafawa aka yi ba, girma ne, martaba ce, ƙasaita ce, waninsa bai samu ba sallallahu alaihi wasallama. Eh, Allah ya saka wa Hassanu yana cewa wa ajmalu minka lam tara ainu qatti qattun, ko kuma wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Eh, yake cewa mai kyau irin manzon Allah, wallahi idona bai taba ganin sa ba, idona bai taba ganin irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Isa yake cewa ainihin mai kyau irin manzon Allah wata mace ba taba haihuwa ba, babu wata mace ta taba haihuwar mai kyau irin manzon Allah. Domin dukkan mutum duk kasaitarsa idan ka kalle shi da kyau sai ka ga tawaya, sai ka ga tawaya. A ce kan yana da kyau amma dai farin ya yi fari da yawa, yana da kyau ya yi dogo da yawa, zan ya yi gajere da yawa, ya yi ƙato da yawa, ya yi ba a faɗa. Amma shi manzon Allah shine al-insanul kamil. Eh, shine al-insanul kamil, cikakken mutum, ba mazala bai da makusa. Yace khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka kana abin kubutarwa, kana kubutacce daga barin dukkanin wani aibu. Kai ka ce kai ka ce wa Allah ga yadda zai yi ka, ka annaka kad khuliqta kama tasha. Ka san dan adam in zai zaba wa kansa mai kyau to sai ya fi na kowa kyau. To manzon Allah kyakkyawa ne sama da duk wani mai kyau a doron ƙasa sallallahu alaihi wa sallama. Dan uwa, wannan katin da muke a gurguje duka mun kawo shi ne a gurguje wallahi, amma babu inda na fita in ban da wannan baitin na kawo, shi ma din ya kawo. Ban san ko an gane ba, shi ma din ya kawo. Magana sai da Aisha ita kadai ce na kawo wajen wannan littafi, amma gabaki ɗayanta yana cikin littafin wa Ibn Kathir, babban malamin izala na duniya.
Babban almajirin Ibn Taymiyya, kuma ya kawo wannan ne yana mai nuna martaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, mai yiwuwa wani ya ce ai shi kansa Ibn Kasir da ya kawo ya ce wasu ruwayoyi suna da inganci, wasu ba su da inganci. Ka hutar da kanka. Shi dai Ibn Kasir din bai kamata mu bar shi ba. Ya rubuta littafi, ya sa mai suna Albahithul Hafiz. A cikin wannan littafin nashi yake cewa dan hadisi bai inganta a gurinka ba, ba zai hana ya inganta a gurin wani malami ba. Ba san ko an gane ba. Shi da kansa shi da ya kawo ya ce kaza, ya ce kaza, kuma ya kawo littafin zai cewa dan hadisi bai inganta a gurinka ba, matuƙar dai ba maudu'i ba ne, matuƙar ba maudu'in hadisi ba na ce ai hadisi ne wannan yana da illa, yana da kaza, ya ce a gurinka bai inganta ba, zai iya inganta a gurin wani. Mu kuma a gurinmu, a aƙidarmu, ya kamata kowa ya sani shine duk wani abu wanda ya inganta mai kyau, ko inda ya inganta mai kyau, to muna jingina wa manzon Allah. Wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ila qadrihi ma shi'ta min idami, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yurba anhu nadiqu min fami. Yace law nasabat qadruhu ayatuhu idaman ahyasmuhu hina idha adat al-umami. Ce lam yantahinna bima ta'ayal uqul bihi hirsan alaina falan nartab wa lan nahimi. Dama nan ne rigimar, nan ne rigimar, falan nartab wa lan nahimi, nan ne rigimar. Wayansu nasara da suka ga tajallin Allah a Annabi Isa sai suka rude, suka ce shine Allah, suka rude shine Allah. Ba san ko an fahimta ba. To dama nan da ake samun rigima tsakanin masana Allah da wayan ba san Allah ba, tsakanin masana manzon Allah. Idan wani ya je ga waye manzon Allah, ya dan naso hasken, to idan bai samu inayar Allah ba sai ya rude, sai ya rude ce shine ma Allah. Mu kuma manzon Allah ba Allah ba ne a gurin mu. Manzon Allah bawan Allah ne. Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun, amma man rama zalika safihi. Manzon Allah bawan Allah ne, amma kuma a bayin Allah baya shi. Manzon Allah bawan Allah ne, amma a bayin Allah baya shi. Ka san wannan. To da haka mu sai Allah ya taimake mu da wannan. Wayansu kuma sai suka rude, sai suka haukace, suka samu dimuwa, suka ce ƙarya ne, ko suka ce ƙarya ne. To mu kuma sai Allah ya ba mu ce to alhamdulillah, mu Allah ya taimake mu, ba mu rude ba, ba mu kuma ƙaryata ba. Eh, to in Allah ya baka kyakkyawan hannu, to ba za ka rude ba, ba kuma za ka ainihin firgice ba. To yan uwa, a wannan shine a gurguje. Na san za a mun afuwa, muryar da nake magana da ita kowa ya ji ta ya san ba muryar ta bace, ba kamar yadda take ba. To amma haka nake, kuma dole a faɗa. Matakar muna numfashi, ko a numfashinmu na ƙarshe ne, matakar za mu iya furtawa a ji, to insha Allah babu abin da ya hana mu faɗa din. To muna fata abin da muka yi daidai Allah ya hada mu a cikin lada, kuma abin da muka kuskure a cikin Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Amma babban saƙonmu zuwa ga wato ga duk mai irin wannan fahimta ya sani, babban saƙonmu shine mu ba ma lamuntar duk wani abu wanda zai taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi. Shi sa ban yi raddi a kai ba, in ce ga hukuncinsa ba, wanda ya kaza ga hukuncinsa, a kai ba malaminta. Ni fahimta ta ita ce fahimtar a ainihin a Muhammad al-Ghazali al-Misri. Muhammad al-Ghazali al-Misri, kamar yadda ainihin a wannan, ya sunan shi, yake faɗa a cikin littafinsa Kaifa nata'amal ma'al Qur'an al-Karim, ko kuma Kaifa nata'amal ma'a Sunnah Nabawiyya, yake faɗa, yake cewa mu a fahimtar mu dukkanin wani hadisi ko wani nususi ko menene da zai nuna man ƙasa a cikin janabin shugaba Annabi Muhammadu, to mun barranta da shi, ba mai da shi ba kawai. Balantana duk abin da ya faɗan nan babu nasi a ciki, molanka ne kawai, molanka ne. Kuma ga malaminsa ya ce ya tabbata, Kuma wannan abin na faɗa, sauran littafin na faɗa a baya, wallahi sun faɗi abu sama da abin na faɗa, sama da abin da Ibn Kasir ya faɗa sun faɗa. Amma me yasa ban kawo ba? Saboda me yasa ce to ai daman ba namu ba ne, to ga naku, ga abin da ya faɗa. In neman shari'a mutane suke yi, to su shari'a su gano wa'annan abubuwan da muke faɗa a gurin maulidi ba ra'ayinmu ba ne, ba ƙage ba ne, ba rashin fahimta ba ne. A'a, muna faɗan abin da manyan malamai na baya suka faɗa ne. Saboda me? Saboda a ciki akwai girmama manzon Allah. Mu kuma duk abin da ke ciki akwai girmama manzon Allah za mu faɗa, amma duk abin da ya kama ƙasa ga manzon Allah ba za mu faɗa, kuma ba ruwan mu da shi. ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا وإليك المصير. صلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على سيدنا ونبينا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه حق الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ni zan tashi da
A tashi da kai a zo nan. Bari, bismillah, bismillah, da daga nan, da daga nan.
Alhamdulillah walhamdulillah wa ma bikum min ni'matin min Allah. A jawabi kenan muka saurara daga al-imam al-ajal Sayyidi Maulaya Abubakar Muhammad Mai Shadda. A yan uwa, za a ga ɗan uwa Muhammad Sulaiman Ibras a zaune. Kamar yadda malam ya gabatar da jawabai, wannan wasu ilimomi ne masu girma, kuma ko ana aka fara to alhamdulillah, ba wai ko ana aka tsaya ba, ko ana aka fara to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya gabatar da muhabara, ɗaya daga cikin watan maluma insha Allah zai gabatar da ainihin taliki akan abin da malam ya faɗa domin a ƙara saurarawa abin da aka ji daidai. Wannan abu ne wanda ya fito daga gare su, wanda aka ji kuma aka san haka, wannan adalci ne irin namu. A mutane za a yi mamaki, malam ya yi karatu ni kuma ya ban yi ba, kai da ganin haɗin kasan bai yi ba. Mutane za ce kamar za musu ujura ko? To alhamdulillah, za mu haɗa gaban Allah yadda kamar yadda malam ya bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halarar manya-manyan malamanmu da shehannanmu, a Sheikh Abubakar Mai Shadda, Allah ya kara musu lafiya. Daman a gurinsu muke karatu, kuma suka ce ya kamata kuma ku zo ku ɗan yi ta'aliki. Sannan kuma halara ta babban malaminmu wanda shi ma ba mu gushe ba yanzu muna karatu a gurinsu, a Sheikh Tijani Ibrahim Muqaddam, Allah ya kara musu lafiya da dogon kwana. Alhamdulillah, na'am, da kuma duka 'yan uwa wanda suka halarci wannan taro, wanda za mu ce kamar warwara ne ga wani wato kadiyar da ta gabata a cikin 'yan satin nan. Wannan abu gaskiya mutum da ya ji sai ya rasa me zai yi. Idan ka ji sai ka rasa shin yanzu gyara za ka musu ko kuma a'a raddi za ka musu ko kuma Allah isa za ka yi ko kuma istighfar za ka yi na wannan zunubin da ka ji. Duk sai ka kidime ka rasa me za ka yi. To kamar yadda muke a koda yaushe ban gushe ba a almajirai kuma ba za mu gushe ba masu da'a ga malamanmu, sai suka umarce mu suka ce mu zo mu ɗan yi warwara game da abin da ya faru a cikin wannan satin. To alhamdulillah, A Sheikh Malam Abubakar Mai Shadda sun gabatar da karatu. Wannan karatun kan aka ce Ibnu Kathir shine ya faɗa kaza da kaza, ya ce gashi a lokacin haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, ai an gama. To amma me asalin wannan kadiyar? Asalin abin da ya faru, wannan fitinar a tsakanin almajiran Ibnu Taymiyya ne su suka ɗauko wannan rigimar. Akwai al-Imamu Zahabi, wanda shi ma almajiran Ibnu Taymiyya ne. Wannan hadisin na ƙarshe da malamin ya kawo, ya ce Annabi ya ce: "Min karamati ala rabbi anni wulidtu makhtunan wa lam yara ahadun sawati." Cewa daga cikin karamata, daga cikin girma da Allah ya mun, cewa ni ɗin nan an haife ni abin yi wa shayi, kuma babu wanda ya taba ganin al'aurata. Da aka tashi, malamai da dama sun rawaito wannan hadisin. Al-Imam Dabarani ya rawaito, Abu Nu'aym shi ma ya rawaito, Ibnu Asakir ya rawaito. Shi Ibnu Asakir ma da ya rawaito sai ya ce wa sanadu jayyidun. Dama abin da suke yi kenan, suke rudan mutane. Da an kawo hadisi sai su ce wannan hadisin to me ingancin shi? Da ifi ne, sahihi ne? Allahu akbar! Mu ai da mun gurin su ba muke karatu, su kawai sai dai su jawo mana fassarar, su ce Annabi ya ce kaza kaza kaza, shikenan. Sun wutar da mu daga jan larabcin, sun wutar da mu daga kawo a cewa sahihi ne, hasani ne, da ifi ne. Sahihin daman za su gaya muku. Amma da aka zo, dama an ce doki mai baki shi ya fi gudu. Sai mutum ya zo ya kafa laspika, ya jawo hadisi, ya ce hadisin nan da'ifi ne, hadisin nan sahihi ne, wani kaza kaza ya ce wannan, sai ruɗu mabiya. To idan wannan usuluba ake son mu ma mu ɗauko, za mu fara ɗauko irin wannan usulubin. To wannan malamai fa da dama sun kawo wannan hadisin. Akwai Alhakimun Naisaburi, babban malami ne, shi ya littafin Al-Mustadrak. Al-Imam Al-Bukhari da al-Imam Muslim sun kawo, sun yi littattafai wanda ake ganin su ne asahul kutub al-musannafa. Wannan littattafan su ne suka fi inganci. In ka ji an ce littafin hadisi yana cikin Bukhari, za ka ce kai, wannan hadisin yana da inganci. Sai ka yi tunanin ma kamar ana kusan gwamutsa shi, ana kusan kara shi da aya. To al-Imam al-Hakim, al-Hakim Naisaburi, ya yi littafinsa Al-Mustadrak, wanda ya kawo hadisai akan sharaɗin al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Yake cewa wayannan hadisan da ya kawo su a ciki, bi ma'ana duk hadisin da ya kawo a cikin Al-Mustadrak ana ganin cewa suna kan sharaɗin Sahih al-Bukhari da Muslim ne. Sannan kuma a Imam al-Bukhari da Muslim ba sai shi cewa a haifi Annabi da shayi, cewa wannan hadisin da ibi ne. Sai ya ce ai wannan ma hadisin ai al-Imam al-Hakim da ya kawo tayu yana nufin ai labaran, yana nufin labaran sira, ya yi yawa a sira, amma ba yana nufin ta ɓangaren isnadi ba. Daga cikinsu akwai Alhafiz Diyauddin Al-Maqdisi, wanda shi kuma sai ya kawo wani hanya na hadisin wanda ya inganta hadisin, wanda ana ganin cewa yau idan al-Imam Diyauddin Al-Maqdisi ya kawo ya inganta hadisi, har ana ganin inganta hadisin Diyauddin Al-Maqdisi ya fi inganta wadda al-Imam al-Hakim zai. To wannan kenan. Wannan bawan Allah da kuka ga ya ɗauko wannan maganar, kan ku yi mamaki. Akwai ɗaya almajirin Ibn Taymiyya wanda malam ya kawo mana sunan shi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya. A cikin littafinsa Zadul Ma'ad, shi ya fara yin wannan maganar da wannan tsinannen ya fara yi. Shi ya fara yin wannan magana. Amma shi me yasa ba za a lazumta mai zagin Annabi ba? Saboda ya kawo misali ne wanda misali wanda za a hankali zai ɗauka, amma ba za a ce zagi ba ne. Sai ya ce ku ga ku da yanzu da zaka tirke shi wannan Lawan Triumph, ka ce mai a wani littafi ga gani, zai ce ai Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya ce ai a ce an haifi Annabi da shayi ba wata hususiya ba ce ta Annabi, ba wani abu ba ne da za a ce yau Allah ya keɓe Annabi da shi, saboda ana iya haihuwan mutum shi ma da shayi. Kun ji wannan maganar da ya faɗa? Shi wancan matsiyacin da ya tashi sai ya kawo wato wani misali, wanda da ya kawo misalin sai a lazimta mai zagi. Misali ba zan faɗa ba, amma zan gaya muku wani abu. Mutum ne zai ce ma, ikon Allah, mahaifinka salihin mutum ne, Gashi kaga har gemu ma ya tara. Sai wanda ya gefe zai ce, dalla dan gemu, gemu wani abu ne da zai nuna salihi ne? Bunsuru ma bunsuraye da abin da ake ce mai da manya-manya arna mawaka suna tara gemu. Zagin mahaifinka ya koya ba sai to irin abin fa da yake nan. Kun ga yanzu me za a lazumta mai? Shi yasa na so na dan ɗauko wato nukɗoɗin na kalla matsalar ta fuska uku. Matsalar farko, hadisin inganta hadisin, ya inganta hadisin yake? Hadisin ingantacce ne, saboda Alhafiz Diyauddin Al-Maqdisi ya kawo ingantacciyar hadisin, ya kawo ingantacciyar hanya hadisin. Sannan kuma Alhafiz Alhakim, Hakimun Naisaburi, shi ma ya kawo. Sannan kuma akwai malamai da dama wanda su At-Tabarani da Abu Nu'aym da Ibnu Asakir duk sun kawo wannan hadisan. Ɗaya kenan, mun gama da wannan matsalar. Insha Allah minti biyar biyar zan ɗauki kowace nukta. Nukta ta biyu shine sai mu duba mu gani, shin bawa Allah nan sun kawo wata falsafa wadda suke rawaja ta yanzu, sai su ce muku ai ba zagi yayi ba, yana ƙoƙarin kare tauhidi ne, yana ƙoƙarin kore annabi, ba sai ka mai ƙarya sannan zaka jawo mai wato ka nuna girman shi ba. A'a, ai ba sai ka mai ƙarya ba, tabbas ba sai ka mai ƙarya ba. Amma shin sarewa wani kake amsawa, ko kuma kai kaje kai bincike cewa hadisin nan bai inganta ba? Idan muka duba wannan, sarewa wani yake busawa, saboda ba shi ya je bincike ba. Da ya yi bincike da ya gano hadisin ingantacce ne. Na biyu, a dan ya gano, dan mu gano cewa sarewa wani yake amsawa shine a cikin Zadul Ma'ad wannan maganar ma take, saboda Ibn al-Qayyim shi ma almajirin Ibn Taymiyya ne. Su biyu suka yi ƙoƙari gurin kafa wannan fikirar, wanda Ibn Kathir shi kuma sai ya ware daga cikin su. Da almajirai Ibn Taymiyya ne su ko. To wayannan biyun, ɗaya ya yi ƙoƙari gurin raunana hadisin, ɗayan kuma sai ya ce eh, mun ji hadisin ma ya inganta, amma wannan ai ba khususiyya ba ce. Kun ga wani irin kamar a gurɓata tunanin mutane. Eh, shi kuma ɗayan sai ya ƙarfafa. Yawwa, to ka gani. To sannan kuma sai mu duba mu gani zaki yayi. Sai mu je gurin wato Alqadi Iyad, Abul Fadl Iyad bin Musa al-Yahsubi, wanda ya littafa a Shifa, yake cewa tsaya mu ji ya zagin annabi yake. Sai yake cewa i'lam, ka sani, wafaqana Allah wa iyyaka, Allah ya datar da ni da kai, Allah ya datar da mu da kai. Yake cewa anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa dukkanin wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, aw abahu, ko ya aibata annabi, aw alhaqa bihi naqsan fi nafsi, ko kuma ya raba wa annabi wata tawaya fi nafsi, a zatin annabi, aw nasabi, ko nasabar annabi, aw dinihi, ko a addinin annabi. A ce to yanzu na farko wannan hadisin ya inganta, ka zo ka ce ai wannan ba kususiya ba ce, kaza kaza, ka kawo wani zancen banza ka raba da annabi. Yanzu wannan fa ka raba wani wato mummunan abu ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ma yanzu sai mu ma hukunci da abin da Alqadi Iyad ya faɗa, yake cewa alhaka naqsan, alhaka bihi naqsan fi nafsi aw nasabi aw dini, sai ce aw khaslatin min khisali, ko kuma ya raba wata mummunan, wato ya raba tawaya daga cikin ɗabi'a, ɗaya daga cikin ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raba wata tawaya a cikin ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'in annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce aw arrada bihi, ba ma faɗa kai ba, kayi ta'aribi ne, jirwaye daga mawanka, baka fito sarahatan ka faɗa ka zagi annabi ba, jirwaye daga mawanka kai. Sai yake cewa aw shabbahu bi shay'in ala tariqi sabbi lau, ko kuma ya kamanta annabi da wani abu. Ku ji fa, ko ya kamanta annabi da wani abu ala tariqi sabbi lahu, akan tafarkin zaginsa, bi ma'ana ta hanyar zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, awil izra'i alaihi, ko kuma kaskata annabi sallallahu alaihi wasallam, awil tasgir min sha'ani nishani, ko kuma ka kar ka, wato ka kaskanta sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam, awil gadd minhu, ko kuma ka kaskanta, ka nakasta lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam, awil aibi lahu, ko kuma a'a, wannan kana son ka aibata annabi ne, fa huwa sabun lahu. Alqadi Iyad ya ce wallahi ka zagi annabi.
Wal hukmu fi hukmu sabi, kuma hukuncin shi wanda za a yi wa wanda ya wannan abin, hukuncin wanda ya zagi annabi ne, yuqtalu, za a kashe shi. Kama nubayyinuhu wala nastathni faslan min fusuli hadha al-bab, kamar yadda za mu bayyana shi kuma ba za mu cire, ba za mu istisna'in wani babi daga cikin wayannan babobin ba. Sannan kuma yake cewa, sai yake cewa daga cikin irin wannan ma, ko mutum yayi tasrihan kana aw talwiyan, ya fito karara ya faɗa, ko kuma talwiyan, ko yayi jirwaye da kamar wanka. Yanzu misali, na baku misali, kamar yadda suke cewa ai ba zagi yayi ba, ba kaza ba ne. Yau mukaddara wani arne ne ya faɗa wannan maganar, wallahi ba zai kwana ba, sai an kashe shi. Kai kun gani? Amma kan mu zama Yahudawa mana, kan mu zama Yahudawa mana, wanda za mu yadda da wani abu mu ƙyale wani abu kawai saboda san ranmu, san rai. Wai sai a ce ai wai yayi ne dan ya fusa ta yan dariƙa, yayi ne dan yayi kaza. Masu hankali a cikin su ne fa, duk da ba masu hankali a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya musu tamfi, ya ce sufaha'ul ahlam, wawaye ne a tunani. Shi yasa ba masu hankali a cikin su. To masu dan sauƙi a wautar su ne za su ce eh, mun ji mun yadda yayi rashin ladabi ga annabi, amma dai cewa a yayi ne da ya fusa ta yan ɗariƙa. Sai mu ce mun ja mu ajiye magana fusa ta yan ɗariƙa. Me hukuncin wanda ya yi rashin ladabi a janibin annabi? Mun gane me ake faɗa nan? Sai ke cewa wa kazalika man la'anahu, haka na wanda ya la'anci annabi, au da'a alai, ko yayi wa annabi mummuna addu'a, au tamanna madarratan lahu, ko kuma yayi burin wani cutarwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, au nasaba ilayhi ma la yaliqu bi mansibi, kamar wannan, ko ya raba wa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai dace da girman sa ba. Ka kuma ta fa misalin da na baku, mutum ne ya zo wai ga mahaifinsa yana da gemu, sun ce kai, mahaifinka mutum salihin mutum ne, ga gemu. Sai wani a gefe ya ce da Allah dan gemu, bunsirai ma da manyan arna suna da gemu. Zagin mahaifinka ya koyi ban mahaifinka ya zagin mahaifinka ya. To yanzu a nan ya raba wa mahaifinka abin yabo ne ko abin zagi ya raba wa mahaifinka? Abin zagi ya raba wa mahaifinka. To ina falsafar da suke cewa wai ai yana yi ne da ya fusa ta yin darika? Wannan kawai san rai ne. Sannan kuma sai yake cewa a au abitha ala ɗariƙin zammi, a ta hanyar wato kamar kaskanta annabi, au abitha, ko kuma yayi wasa ta hanyar wasa. Wannan ya fi kama da wasanni, wai kana yi ne don ka fusata su, bari mu fusata yan ɗariƙa. Kaga yanzu a gurin alƙali Iyad, me hukuncin ka? Ka zagi annabi, hukuncin ka kisa ne, a kashe ka. Wannan shine fa in dai za mu yi. Idan kuma gwamnati ta ƙyale wannan abin ya tafi, to wallahi ta sani Allah ba zai ƙyale ba, kuma ita ma ba zai ƙyale ta ba. Wannan shine. To wannan mun gama da nukta ta biyu. Nukta ta uku, wadda ita ce nukta ta ƙarshe, sai mu duba ya sabai suke mu'amala da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sabai suke mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam jallayi ne, al-khatul ahmar, annabi jallayi ne. Dole sai mun kula da annabi, ya muke faɗan annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala sai da ya ja mana kunne, yake cewa innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban alima. Wa'annan da suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine musu a nan duniya da lahira, kuma Allah ya tanada musu azaba mai raɗaɗi. Wata aya Allah subhanahu wataala yana faɗa, yake cewa wallazina yuzuna rasulallahi lahum azabun alim. Wa'annan da suke cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashin kiyama. Ta yaya mutum zai cutar da manzo Allah? Ta hanyar su'ul adabi, magana. To ya su'ul adabin nan yake? Mu duba mu gani. Akwai Yahudawa sun kasance suna zuwa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam. An suka zo sai su ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ra'ina, ra'ina. Wato ita wannan kalmar a larabci tana nufin a kula da mu, a yaren su kuma tana nufin kamar dai dan zagi ne. Su ma sahabbai sai suke cewa, daman sahabbai ne suke cewa ra'ina, su ma Yahudawa suke cewa ra'ina. Da Allah ya gani wannan abun fa cin mutunci ne, Allah yana sai ya nuna mana ladabi gurin magana da annabi. Yau in ka san maganan nan, kalman nan ƙwaya ɗaya a yaran ku tana ɗaukan zagi, Tana ɗaukan yabo, kai ko a wani yaren tana ɗaukan zagi, a yaren ku tana ɗaukan yabo, to kwandon wanda za ku yi ku ajiye. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Allah ya ce kai ya kuwa da kai imani, kada ku ƙara cewa ra'ina, ku bar kalmar ra'ina ɗin nan, an jefar da ita, ku ƙara faɗarta. Ya ce sai Allah kan ma ku kawo wata wadda take kama da a wani yaren zagi ne, sai Allah ya zaɓo musu kalma, sai ya ce wa ƙulu, ku je unzurna. Allah shi ya kawo kalmar da za a gaya wa annabi, wa ƙulu unzurna wasma'u. Kuma idan ka ce unzurna ya rasulullahi, a duba sha'aninmu, wato wasma'u, ku tsaya ku saurari annabi. To dan a gaya mana girman su'ul adabi, nan ana koya mana ladabin magana da annabi ne ko? To dan a gaya mana girman su'ul adabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saba wannan zancen, sai Allah ya ce me ƙarshen ayar? Sai Allah ya ce a walil kafirina azabun alim. Allah bai ce masu saba wannan magana ba, sai Allah kawai totally ka zama kafiri. In baka ji ba, baka daina faɗar ra'ina ba, ka zama kafiri. Idan kuma ka daina faɗar ra'ina amma ka ce unzurna, amma baka yi wasu mahudin nan ba, kai ma ka zama kafiri. Walil kafirina azabun alim. Kafirai, to kafirai su sani, yanzu kun tashi da an fara yabon ku, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina, wa qulu unzurna, ku ce unzurna, wasma'u, sannan ku saurari annabi. Sai Allah ya ce idan kuma kun ki, yanzu ba za a ce muku kun zama ka, a'a, yanzu sunan ku ne, yanzu za a kira ku da sunan ku. Walil kafirina azabun alim. Kafirai suna da azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. Kun gani irin wannan yadda wato Allah ya koya anna wato sahabbai ladabin magana da annabi. Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu a zamaninsa sai da ya canja wa mutane da dama suna. A ce sunan mutum Muhammadu, Sayyidina Umar ya canja mai, ya ce kai baka canja zama suna Muhammadu, ya canja ma suna. Sai na bar nan gaba ku wata kadiyya da ta faru a zamanin Sayyidina Umar. Wannan kadiyar, a Sayyidina Umar ya zo yana zaune da gefe, akwai wani ɗan ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa ne yana zaune, a sai wani yake zagin shi a gabansa, yake zagin shi, yana zagin shi. Kawai Sayyidina Umar ya juyo ya ce kai, daga yau ka tashi daga Muhammadu ka koma Abdurrahman, an canja ma suna. Ba zan tsaya a dinga zagin annabi, kai da laifinka a dinga zagin annabi ba. Daga baya Sayyidina Umaru ya duba baya haka ma ya tura, akwai wasu ana ce musu Banu Talha bin Ubaidillah at-Tamimi, ya tura a kira duka yan gidan, su bakwai ne. Wayannan mutanen babban su sunan shi Muhammadu, shi ake cewa Muhammadu Sajjad. Shi wannan Muhammad din annabi ne ya rada mai sunansa da kansa, Muhammadu Sajjad. Sayyidina Umar a zamanin sa ana zuwa, suna zuwa kuwa ya ce kai babban ku sunan shi Muhammadu ko? Ce to kai ma daga yau zan canja ma suna. Sai ya ce wa Sayyidina Umaru, fa wallahi ya amiral mu'minin, anna man sammani Muhammadan la Muhammadu. Ya ce ya amiral mu'minin, wanda ya san ya mun suna na Muhammadu, sunansa fa Muhammadu, annabi Muhammadu ne ya sa mun suna Muhammadu. To gadirin ladabin da suke yi da annabi, sai ya ce a fala sabila ila taghyiri shay'in sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni kuma ba ni da hanyar da zan canja abin da annabi ne ya sa mai suna, ni na canja mai, amma kai ka ci bagas tun da annabi ne ya sa ma sunanka. Ka je. Ya tura wasu garuruwa, ya ce daga yau, ya ce kai, yanzu ma Muhammadin ya isa, ka ƙara sa suna Muhammadu, kusa wasu sunayen mana, akwai Ahmad, akwai Mahmud, akwai kaza. Kun gani irin wannan annabi jallayi ne, sabai da suke yi mu'amala. Ka duba gani, Khalid bin Walid ya kashe Malik bin Nuwaira saboda me? Saboda ya ce annabi sahibukum. Musulmi ne fa. A zamanin khilafar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, shi wannan an aike Khalid bin Walid ya je ya karɓo zakka. Malik bin Nuwaira ya hana, ya ce shi ba zai karɓa ba, ba zai bayar ba. Sayyidina Khalid bin Walid ya nuna masa, kai fa sai ka bayar, dama dan zafin kai ne, nuna sai fa ka bayar. Ya ce ba zai bayar ba. Sai ya ce a to haka sahibin naku ya koya muku? Sai ya ce a to kai ba sahibinka ba ne?
Sai ya shiga wata magana, sai ya zille, aka fara wata magana, sai ya ƙara maimaita sahibukum. Sai ya ce to wallahi zan kashe ka, zan sauke ma kai. Ya ce a lokacin a gaban Abdullahi bin Umar aka yi da wani sahabi. Daga ƙarshe sai Abdullahi bin Umar, sai shi ma Khalid bin Walid yake cewa kai Malik bin Nuwaira, ai ka riga ka fita daga musulunci. Ku ji fa me ya gaya mai, ya ce ka riga ka fita daga musulunci. Sai Malik bin Nuwaira ya ce mai har yanzu ina musulunci. Ya ce wallahi baka musulunci sai na kashe ka. Kawai saboda ya ce wa annabi sahibukum sahibukum. Kun gani, annabi al-khaddul ahmar ne, jallayi ne. Sai mun sanya za mu yi mu'amala da annabi in za mu faɗa wato zance. Shi za gani da a ce wannan bawan Allah ya ɗauka karatu gaban malamai muhaƙiƙai, wato malamai wanda suke haƙƙaƙe lamarruka, wallahi da a zaure ya ɗauka karatu ba zai dinga yin wannan abubuwan ba. Ka je ka duba ladabin yadda ake karantar da ashi ba. In za a kirawo ƙarya, in dai za a faɗa ga annabi ne, za a ce la yakzibu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi baya ƙarya. Ba za su ce annabi baya ƙarya ba, sai dai su ce annabi baya sarefa. Saboda a kawo annabi a kawo ƙarya, saboda wannan kai ya gwamutsa tunanin mutane har a iya kawo annabi ga yi tunanin ƙarya, sai su ce sarefa ba ta dace da annabi ba. Idan maganar ko wato irin alfasha ne ko abu da ya gabata a zamanin jahiliya ga iyayen annabi, sai ka suna cewa zub da ruwan banza. Zub da ruwan banza bai taɓa gabata ga iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su faɗa wata kalma mai muni ba. Sai ka duba gani, sai a again akwai irin wannan kalmomin kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, sai ka ce yayi wafati. Iyaye zaka suna cewa annabi ya faku, annabi ya faku, ba sa cewa a annabi yayi wani abu ba a yi. Ka gani da irin wannan karatun da ya je zaure gaban malamai da sun koya mai. Shi za a ke cewa shi al'ilmu fi sudurin rijal, ilimi yana ƙirjin mazaje ne. Ba wai ka je ka ɗauka littafi ka ta nazari ka yi mai, wallahi in don wannan ne. Na taɓa faɗa cewa shi wannan bawan Allah da kuke gani, wallahi kawai packaging ya fi mu, amma wallahi sa'an mu ne a karatu. Allah, sa'an mu ne a karatu, sabida mun kwankwasa shi mun ji, mun kwankwasa shi mun kirawo shi na kan kadiyoyi da dama wanda ya nuna ai shi kaza kaza ma, ai kan ma na ƙara ka a ƙara kiran shi, ko na kirawo ma kai ya ƙara ɗauka, ka a ƙara ɗauka wayata kaza kaza kaza. Kun ga wannan kenan ba gaskiya ake nema ba. Shi yasa kuma a irin wannan wai su ne malaman al'umma. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah baya ƙwace ilimi daga al'umma, baya ƙwace ilimi daga mutane, amma yana ɗauke ilimi da rasuwan malamai. Sai mutane su riƙe jahilai, wai yau kamar a gari irin Kano, gari irin Kano a ce wai irin su Lawan su ne malamai, irin su Lawan su ne malamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine wato iya ɗan takaitaccen abin da zan iya faɗa game da wannan ƙadiyar. Muna roƙo Allah, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Iyayenmu da malamanmu da shehannanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahma kuma ya gafarta musu. Wanda suka saura kuma Allah ya ba su kyakkyawan cikawa kuma ya ba su sabati akan abubuwan da suka yi, domin mun san abin da muke kai wallahi a hanya ce ta Allah. Shi yasa wani ne ya ce wa Shehu Balaraba Jega, yake ce wa Shehu Balaraba Jega, ya Shehu, Allah ya ba mu dacewa. Sai ya ce a Allah ya ba mu dacewa, ka dai ce Allah ya ba mu sabati, Allah ya ba mu tabbata akan wannan hanyar da muke kai. Kuma ka duba irin mu'amalar da wato ko a nan ƙasa Hausa yadda ake yi sunan Muhammadu, sai gani an ba a kiran shi gundari haka, so ko kaji ana ce mai Inuwa ko Bello ko kaza, kaga haka ake yi. Ya aka samu sunan Bello? Bari na rufe da wannan kadiyar, wannan dan kyakkyawan wato irin ladabi da malamanmu na ƙasa Hausa suke yi da masu suna Muhammadu Bello. Wato Shehu Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya kawo ya kirkiro sunan Bello, shine ya kirkiro ma sunan Bello, saboda ya sa wa sunansa sunan ɗansa Muhammadu Mamman Bello, ya sa mai Muhammadu. To yana gida yaron yana yawo, sai ya ga ana kiran Muhammadu kaza kaza, kai kaza kaza.
Ya ce kai, daga yau ya kamata a canja mai suna. Sai to daman malamin ya san ilimin wato a lissafi, hisabi na malaman da ake yi abajada, wanda ake fitar da lambobi, Arkam. Sai ya duba ya ga Muhammadu, wai duka harafan nawa ne? Sai ga ƙwaya 92 ne. Sai ya ce to mu mayar da ita wani harafin mana. Sai ya duba biyun nan nawa ce? Ba 90 fa dot. Sai ya koma biddu. Sai ya ce daga yau a fara ce mai biddu. To su da Sokotawa ba su da dot. Malaman mu ma na arewa na gargajiya da ba su da dot, sai dai la, sai da billu billu. To sai suka fara billu billu billu, daga nan sai ya zama Bello. To kun ga irin wannan al'ada ta malamai namu. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ai malami ne, ya san akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa tusammuna auladakum Muhammadan summa tal'anunahum. Annabi yana mun tambaye, yanzu za ku sa ƴaƴan ku suna Annabi, ku sa musu suna Muhammadu, kuma ku dinga la'antar su, ku zage su, ku dake su. Gaskiya ya kamata mu gyara ladabin mu. Wallahi ka araba mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fatiha salatul Fati. Allah ya saka da alkhairi. Wa'annan lu'lu'an maganganu da muka samu daga wa'annan bayan Allah, tun daga kan babban malamin namu Maulana Al-Imam Abubakar Shadda da Sayyida Muhammad Sulaiman Ras Kanjalu, Allah ya saka muku alkhairi. Sauran malama wanda su gabatar mana da muhabara da gobe da jibi da zuwa kuma a wancan sati insha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.